Majalisar Wakilai ta ƙasa ta amince da naira biliyan 500 a matsayin koken rage raɗaɗin cire tallafin man fetur.
Ba wani sabon abu ba ne da zai kawo wani tasiri kamar shi tallafin fetur ɗin.
Shugaban ƙungiyar Islam Progressive Movement na jihar Jigawa, Comrade Abdul Ɗangayya, ya ce zagayen duba ma'aikatu da asibitoci da gwamnan jihar Jigawa yake ya dace da koyarwar fiyayyen halitta.
Ya zagaya asibitoci, ya zagaya dukkanin inda yake da alaka da rayuwar mutane. Ai wannan abu ne wanda ya yi daidai da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Wani ɗan jam'iyyar APC na zargin tsohon gwamnan jihar Jigawa da yin awon gaba da motocin gidan gwamnatin jihar ta Jigawa.
Mai girma tsohon gwamna ya kwashe motocin gidan gwamnati ya tafi da su.
Akwai sauran batutuwan 'yan siyasa mabambanta duka ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Basiru Ibrahim Garu ke muku sallama ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke biyo 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su ƙarƙashin kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashi na 39. Mu kuma muka ribaci sashi na 22 domin sada mai haki ga hakin nasa. Majalisar Wakilai ta ƙasa ta amince da naira biliyan 500 a matsayin koken rage raɗaɗin cire tallafin man fetur. Majalisar ta amince da kuɗin ne bayan nazarin buƙatar da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya gabatar na yin gyara a dokar ƙarin kasafin kuɗi na shekara ta 2022. Kakakin Majalisar Tarayya ta ƙasa Right Honorable Abbas Tajuddin PhD ne ya karanta wasiƙar shugaban ƙasar a zauren majalisar a ranar Laraba, inda ya ce shugaban ƙasa ya buƙaci a yi gyara a dokar da za a ware naira biliyan 500 ga shirin tallafawa 'yan Najeriya bayan raɗaɗin cire tallafin man fetur da suka shiga. Wasiƙar da shugaba Tinubu ce ya rubuta wa majalisar wannan wasiƙa domin neman amincewarta wajen yin gyara a dokar kasafin kuɗi na shekara ta 2022. Buƙatar ta zama dole saboda samun kuɗin da aka buƙata domin samar da ababen da za su rage wahalhalun cire tallafin man fetur ga 'yan Najeriya. Duk da ina fata majalisar wakilan za ta yi la'akari da wannan buƙata cikin gaggawa don Allah a yarda. A zaman majalisar na ranar Alhamis, wanda kakakinta Tajuddin Abbas ya jagoranta, 'yan majalisa da dama dai sun yi maganganu kan buƙatar na mara gwamnatin Tinubu baya kan yadda za a shawo kan illolin da cire tallafin man fetur ɗin ya jawo wa 'yan Najeriya. To ko me ra'ayoyin masana tattalin arziki game da cire tallafin man fetur ɗin da kuma alfanunsa ga 'yan Najeriya? Dr. Bello Abba, masanin tattalin arziki ne a jami'ar tarayya da ke nan birnin Dutse.
Ba wani sabon abu ba ne da zai kawo wani tasiri kamar shi tallafin fetur ɗin. In baka manta ba, a baya a waccan gwamnatin ma akwai ministan ba da agaji wadda take da da'awar cewa Najeriya ta kashe biliyoyi, tana kashe biliyoyi, tana tuttura mutane, tana ci da 'yan makaranta, tana wane ne. Zaka ga duk irin wannan, wani ma sai an zo a labarai yake ji cewa an ba da wannan kuɗin, wanda ya nuna ma cewa kenan tasirinsa a cikin al'umma ba shi da yawa. Amma idan har suna da irin wannan kuɗaɗen, to ai gara ma su ba da tallafin. Dalili shine shi tallafin da ake bayarwa lallai yana tallafawa wajen samar da ayyukan yi da ƙananan kamfanoni da masana'antu su ɗau ma'aikata da kuma masu ciniki, masu haya, masu wankin mota, masu gyaran babur, saboda sai an hau abin hawan sannan waɗancan jerin mutane za su ci abinci. To yanzu idan aka cire tallafin nan, in ka ajiye motarka kamar ko mashin ɗinka, to ka ajiye kamar masu wankin mota, masu faci, masu gyara, kamar ka kore su daga aiki ne, saboda ayyukan da za su yi zai ragu matuƙa. Mutane da yawa yanzu sun ajiye motocinsu da ababen hawansu don ba za su iya sayan fetur ba. Masu wasu ƙananan sana'o'i, injin markaɗe da sauransu da niƙa, za ga wasu sun daina yi. To wannan gwamnati tana kallon abin ta ɓangare ɗaya ne kawai, ta cewa shi tallafi kamar asara ce ake yi, inda kuɗin da ake kashewa, maƙudan kuɗin da ake kashewa a tallafi za a sa shi a wasu ɓangarori kamar tituna da lafiya da makarantu, wala Allah zai kawo ababen ci gaba fiye da na tallafin. To har yanzu kuma ta ɗaya ɓangaren za a iya cewa to ai kuma shi tallafin, kamfanoni da sana'o'i da cinikayya da ake yi, su kuma samar da ayyukan yi da suke yi, shi kuma inda za a kwatanta kuɗinsa To ya ma fi kuɗin tallafin da ake bayarwa, domin mai niƙa ne, mu masu motocin haya ne, masu kamfanoni ne, suna sayan fetur da sauƙi. Wannan zai sa su ci gaba da hulɗarsu, kuɗi yana juya a cikin al'umma, ana samun aikin yi, riba na ƙaruwa, abin nan tattalin arziki na haɓaka. To amma wannan ba da tallafin gaskiya ba wani tasiri zai yi ba a cikin al'umma, gara ma su dawo da tallafin har suna da irin waɗannan kuɗaɗen.
Dr. Bello Abba kenan, wani masanin tattalin arziki a jami'ar tarayya da ke nan birnin Dutse. To wannan kenan. Da haka mu dawo jihar Jigawa, inda a jiya ne gwamnatin jihar Jigawan ta rantsar da kwamishinoni 16 domin taimakawa kunshin tafiyar gwamnatin jihar ta Jigawan, inda wasu daga cikin al'ummar ta Jigawa ke yin san barka, yayin da wasu kuma ke kokawa kan irin wannan naɗi. A shirinmu na yau mun karɓi bakuncin ƙaramin Jahun daga jam'iyyar APC da ke yabawa jagoran gwamnatin ta Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi bisa wannan naɗe-naɗen kwamishinoni da ya yi.
Na zo in gode wa mai girma gwamna Alhaji Malam Umar Namadi. Malam Umar ya yi abin a zo a gani, ya naɗa mana kwamishinoni kuma an rantsar da su, kowa an ba shi ofis. Saboda haka mune musu fatan alheri, kuma muna fatan abin zai tafi kamar yadda muke ganin sa. Domin abubuwa da yawa suna faruwa kuma sun faru, amma dai muna tunasar da mai girma gwamna magana kuɗin mu na noman nan, magana kuɗaɗen da aka ɗiba ba bisa ka'ida ba, lalle ne kamar yadda aka gani kana faɗa, to a yi ƙoƙari wani abubuwan a gyara su, a tabbatar kuma komai ya dawo hayyacinsa a Jigawa.
Kuna zargin akwai wani abu da ya faru?
Wallahi an yi badakala, an yi badakala.
A ina aka yi?
Ba sa so a tona saboda jam'iyya ɗaya ce, da Allah sa an samu canjin jam'iyya da tona asirin da zai a Jigawa ba kankane ba ne.
A ina aka samu badakala?
Badakala a gwamnatin Jigawa, mu kanmu ma Ina gaya ma, mu kanmu abin da yake taba mu guda ɗaya shine mai girma tsohon gwamna ya kwashe motocin gidan gwamnati ya tafi da su.
Gwamnati ta yanzu ke.
Sai aka ce ai da ba a kwashe wannan motocin ba da ƙaramin Jahun ya samu mota. To gashi yanzu babu motoci. To ina roƙon mai girma gwamna, dan Allah, dan girman Allah, ka da motocin nan. Kai da ake cewa mai kamfanin motoci, me zaka yi da wannan motocin da ka ebe dan kar a ba mu ka kwashe?
Amma ya kwashe kamar yaya? Anya ba zargi kuke yi?
Ba wani zargi, ya kwashe ya daɗa arziki. Saboda haka da wannan nake gode wa Malam Umar Namadi, nake kuma gode masa sakamakon naɗin manyan kwamishinoninmu masu albarka irin su Babangida Umar Gantsa da injiniya Gambo Aujara da mai kuɗi MK Hadeja. Muna fatan alkhairi, kuma Allah ya kama muku, Allah ya kawo zaman lafiya, Allah ya haɗa kan gwamnati. Wannan abubuwan da aka yi mu sun mana daidai kuma sun yi daɗi, kuma za mu ci gaba da bibiyar gwamnati. Sauran kwamishinoni kuma muna nan za mu naɗa CC kyamara mu ɗora a ƙeyarsu, duk wanda muka kama shi da munafurci Tom ya sani.
Yanzu dai shikenan korafin da kuke yi ya kare. A baya da kuke cewa akwai wani ɓangare duk da ba a kai musu yadda kuke.
Mun dai gaya musu duk wanda ya kuskure ya mana munafurci muka kama shi, wallahi tallahi sai ya yaba wa ayarsa zaki, duk wanda muka kama shi da munafurci.
Akwai waɗanda kuke zargi da za su yi muku kafar ungulu?
A'a, ai wannan ba a tonawa, amma dai mun ɗana CC kyamara mun ɗora a ƙeyar kowa, duk wanda muka kama shi da munafurci wallahi sai ya yaba wa ayarsa zaki.
Karami Jahun kenan daga jam'iyyar APC. Daga ƙaramar hukumar Bujima, Okasha Suleiman Sagune ke miƙa saƙon godiya da ban gajiya ga al'ummar da suka halarci rantsar da Honorable Babangida Umar Gantsa.
Madadin Alhaji Babangida Umar Gantsa, tsohon kwamishinan kuɗin jihar Jigawa kuma sabon kwamishina na Budget and Planning na jihar Jigawa, yana mika saƙon bangajiya ga 'ya'yan jam'iyyar APC wadda suka halarci wajen rantsar da su a jiya, har ma wadda ba su halatta ba. Alhaji Babangida Umar Gantsa yana mika saƙon godiya da bangajiya da kuma yana roƙon al'umma ya shi da addu'a, wannan nauyi da Allah ɗora mar, Allah ba shi ikon yin adalci, Allah ba shi ikon saukewa. Ni muna ƙara jinjina godiya ga mai girma gwamna Malam Umar na Marikan Modi bisa jajircewa da rintsa idanu da kai ka zaɓo zartattun mutane ka ba su a matsayin commissioners na Jigawa State. To ala hakika wannan shi ya nuna mana mai girma gwamna kai tsohon direba ne, tuƙinka idan ka shiga gargada ma ba a gane ka shiga gargada.
Okasha, baka sauraron jawaban wasu 'ya'yan jam'iyyar taku ta APC da ke cewa wasu daga cikin kwamishinonin ma ba su cancanta a ce an ba su wannan mukami ba?
To ka san shi dan aron tara yake bai cika goma ba, duk wanda ka je na kukan cewar kwamishinar da aka yi ba su cancanta ba. To alhaƙiƙa shi wannan mutumin idan ka duba na ɗaya ko ba a baiwa ubangidansa ba ko kuma a shi ba a bashi a mazannin da wadda shi yake ganin ga wanda ya cancanta ba.
To amma idan ka duba wannan kwamishinoni da aka rantsar jiya su 16, dan Allah Malam Basiru, ka faɗa mu waye bai cancanta ba.
Okasha Suleiman Sagu kenan daga jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Buji, wanda da haka ne kuma za mu je ƙaramar hukumar Gwaram, inda al'ummar mazaɓar Zandan na Gwaggo suka ziyarci ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Gwaram a zauren majalisar dokokin jihar Jigawa, Honorable Ado Yakubu Zandam, domin miƙa saƙon godiya bisa naɗa ɗan asalin waccar mazaɓa ta Zandan na Gwaggo, inda ya naɗa Nafi'u Inuwa a matsayin SA Mobilization, kamar yadda sakataren ilimin ƙaramar hukumar Gwaram Bello Bako ke miƙa wannan godiya.
A ranka daɗe, mun zo ne domin mu nuna godiyarmu da kuma yaba ma a game da matsayi da ka bamu mu a Gwaram. A ɗanmu kuma wanda yake ƙaninmu ne, shine Malam Nafi Inuwa, wanda cikin ikon Allah ka duba irin gudunmuwar da ya bayar da irin gwagwarmayar da aka yi da shi a baya, kaga ya kamata shi ma ka saka masa da wannan hali naka na alkhairi. Ka ba shi SA na mobilization naka. So muka ga ya dace mu zo a madadin mutanenmu, mu zo mu nuna godiyarmu, mu kuma yaba ma a game da wannan mataki da ka ɗauka. Ubangiji Allah ya saka ma da alkhairi. Abu na gaba shine, ranka daɗe, kamar yadda ka sani, kai mutum ne jajirtacce kuma zaƙwaƙwari, musamman wajen yadda za ka ga ka taimaka talakawa ko kuma mutanenka domin su samu ci gaba. Kuma na san wannan ma ɗan ba aka fara, bi iznillahi za kuma a ci gaba da ɗora. So muna roƙonka, kamar yadda Allah Ubangiji ya ɗaukake ka ya baka wannan matsayi, za a ci gaba da tallafawa da kuma taimakawa bayan Allah domin a samu ɗaukaka a gare su. So muna godiya a gare ka, Ubangiji Allah ya saka ma da alkhairi. Sannan ƙofa a buɗe take, duk wanda ka hango, ranka daɗe, ka ga akwai buƙatar taimaka masa a harkar rayuwa, to muna ba da shawara a taimaka a inganta rayuwar, domin wannan shine moriyar dimokuraɗiyya a gare mu. Kuma na tabbatar yadda kake zaƙaƙuri jajirtacce, za ka ci gaba da yin wannan al'amari a rayuwarka. Ubangiji Allah ya biya maka buƙatunka.
Bayan da kalaman Bello Bakon, shi ma ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Gwaram, Honorable Ado Yakubu Zandam, ya ce iya waɗannan abubuwa ne domin tallafawa matasan ƙaramar hukumar Gwaram da kuma jawo su cikin harkokin siyasa.
Kamar wannan ita kujera ta mobilization, alhamdulillah, dama na ba shi matsayin da bai a yanda aikin su yake. Su ne mobilizers ɗin komai, su kirkiro wannan, su yi wannan, su yi wannan. Wani abin da zo ma ina tonarwa da haka dai har kuma in assessment kuma na ga yayi fa'ida. So sannan na biyu ko don mu kawo su matasa cikin harkokin siyasa. To alhamdulillah, shi harkar mobilization, kamar da NUT chairman ya faɗa, ta yi cocin ɗin kowane ɓangare. Saboda in za ka aiwatar, ya za ka aiwatar? Ya su za su iya zuwa su yi in ka tura mobilization, za su yadda zai yi. Dama suna mu'amala da matasa, yara ta ko'ina. Mu kuma abin da muke so shine ya aiki da matasa, a gudu tare a tsira tare. Yanzu tunaninsu suna da sharp brain yanzu, ba irin tamu ba. Ko ba haka ba? Idan mu commitment ya cika mana ba ko ba shekaru, to su tasu fresh ne. Matsalar su ko da ba za a rasa matsala ba, amma it's less. Saboda haka fatan da zan musu shine Ubangiji Allah ba su ƙarfin gwiwa, mu zo mu haɗu tare da ku kuma manyan su, a daɗa taya mu da addu'a baki ɗaya. Gwaram, alhamdulillah, fata na shine mu ga mun samu canjin siyasa ta zaman lafiya, ta fuskantar juna. Ko kana wata jama'iyya dai akwai fuskantar juna. Dan ba zan manta ba, yan jikas da suka zo mun godiya da NNPP da NPDP, ɗaya da ta yake cewa shi bai zaɓin ba, kuma an yi faɗa da shi akan zaɓe na a ranar zaɓe kamar a mutu. Amma shi ba tun duka aka ce zaɓen nan, shi kuma al'amuran ma duk da yake fitowa sai ga dama can cutar kansa yake. To da haka annan ko yake cewa ko a ce ya dawo, kar a ce ya dawo APC garin su, shi ya dawo. Na PDP ma tashi ya ce duk abubuwan nan da ake ta yi sai ka zanga ta yanzu abu ake abu sabon abu ne yanzu. To ana buƙatar sabuwar abubuwa, kuma dama su da muke je tafiya da su muna nuna musu. Ni har yanzu ban yarda da kan cewa wani shine nawa kawai. Inda na san kana zunubi za a yi maka fata a ce Allah ya ma uzuri cewar za ka tuba ka daina. To ni ma abin da ne da shi ne duk ko mutum yana baya so na da Allah zai iya jarraba sai da na saboda ka bana gaba mai tsanani a kansa. Shi muke so mu koya musu su koyi wannan siyasa ba gaba, siyasa da fuskantar juna, mu gudu tare mu tsira tare.
Dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Gwaram kenan, Honorable Ado Yakubu Zandan. Shi ma mutumin da ya dace da wannan naɗi, Nafi'u Inuwa SA Mobilization, ya miƙa saƙon godiya ga al'ummar mazaɓar Zandan na Gwaggwan.
Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan rana. Mai girma dan majalisar jiha, mai girma ES da sauran al'umma da suka yi rakiya zuwa wannan waje, Ubangiji Allah saka muku da alkhairi. Na godiya, Ubangiji Allah ya ba mu ikon sauke nauyin da aka ɗora mana. Allah ya sa Allah mai da kowa gidansa lafiya.
Nafiu Inuwa kenan, SA Mobilization ga ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Gwaram a zauren majalisar dokokin jihar Jigawa, Honorable Ado Yakubu Zandam. Wannan da haka ne kuma za mu je ƙaramar hukumar Ringim domin ɗauko ra'ayin Haruna Usman Sintilmawa, sarkin yaƙin hayin kogin Ringim, da ke jinjina ga jagoran gwamnatin jihar Jigawa bisa naɗa wani zakwakuri a matsayin sakatare a ma'aikatar ilimin manya, wanda ya ce an ɗora ƙwarya a muhallinta ganin irin yadda yake ba da gudunmawa ga al'ummar ƙaramar hukumar ta Ringim, kamar yadda kalaman Haruna Usman Sintilmawa ɗin ke bayyanawa.
Ko da yaushe muke wa Allah godiya a bisa mutane masu mutunci da masu karama da muke ƙauna, suke ƙaunar mu, suke ƙauna al'umma mu, ko da yaushe gwamnati ke naɗa su. A baya a wannan gidan rediyo na yi program, na faɗi irin gudunmawar da mai girma Abbas A. Abbas, former provost na Jigawa State College of Education and Legal Studies, yake karamar hukumar Ringim, har muka yi mar addu'a Ubangiji Allah ya sa a yi man naɗin da zai fi naɗin da yake kai.
To yanzu me aka yi masa?
Alhamdulillah, bisa sahalewa da amincewa irin na mai girman gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi, ya daɗa amincewa da sahalewa da naɗa mai girma Abbas A. Abbas a matsayin sakatare na hukumar da yake, ma'ana ta ilimin manya matakin farko. Dalili, wannan appointment da aka wa Malam Abbas A. Abbas, provost na Jigawa State College of Education and Legal Studies da ke garin Ringim, ba mukami ne na iya 'yan yankin su ba, mukami ne na jihar Jigawa gaba ɗaya. Da wannan muke kira Ubangiji ya riko da hannayensa, Allah ya ba shi ikon gudanar da aikinsa da zama da ma'aikatansa lafiya.
To wannan mukami me ya alakarsa da al'ummar jihar Jigawa da ma ku 'yan karamar hukumar Ringim har ka fito kana yabawa?
Alaƙar shi ne matsayi da mataki irin na aikin gwamnati. Mu dai a karamar hukumar Ringim ba a taɓa yin babba wanda yake jibantar lamuran al'umma kamar sa ba. Yanzu misali, a ofis ɗinsa akwai mota ƙirar Homa wacce kullum Abbas A. Abbas shi ne yake fuelin ɗinta zuwa ka ake ɗiba 'yan asalin karamar hukumar Ringim wanda suke aiki a Dutse, a kai shi kyauta, a dawo da su kyauta. Kuma ya ba da gudunmawa a ɓangaren ilimi na wajen koyo da koyarwa. Gudunmawar da Abbas A. Abbas ya bayar a karamar hukumar Ringim ba za ta lissafu ba. In nace zan lissafa ma, he mu kai yau, mu kai gobe, mu kai jibi jimi gata. Saboda haka mu 'yan karamar hukumar Ringim ba za mu manta da gudunmawar da Abbas A. Abbas yake ba karamar hukumar Ringim ba da ma jihar Jigawa baki ɗaya.
Haruna Usman Sintilmawa kenan, sarkin yaƙin hayin kogin Ringim. Daga karamar hukumar Kazaure ma, Honorable Isiyaku Lawan Sika ne ke mika godiya ga jagoran gwamnatin jihar Jigawa bisa amincewa da naɗa mataimakin shugaban karamar hukumar Kazaure a matsayin shugaban karamar hukumar bayan likafar shugaban karamar hukumar da ta ci gaba zuwa ɗan majalisa.
Na zo ne na miƙa saƙon godiyata ga mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi, gwamnan adalci, bisa rantsuwar da ya wa shugaban ƙaramar hukumar Kazaure Malam Tukur Isa Usman tare da mataimakinsa Honorable Mansur Usman Dabuwa. A madadin al'umma ƙaramar hukumar Kazaure muna miƙa godiyarmu ga mai girma gwamnan jihar Jigawa, gwamnan adalci, bisa wannan rantsuwa da ya yi. Kuma ina kira ga al'umma ƙaramar hukumar Kazaure da su fito su ba wannan bawan Allah goyon baya akan wannan shugabancin nasa, saboda mutum ne na mutane mai ilimin addini da na zamani, ya zo ya ciyar da ƙaramar hukumar Kazaure gaba fiye da shugabannin da aka yi a baya. Kwarai da gaske malam ya ajiye ƙwarya a gurbinta, malam a jihar Jigawa, malam a ƙaramar hukumar Kazaure. Kwarai da gaske muna ƙara nuna goyon bayanmu da wannan shugabanci na ƙaramar hukumar Kazaure. Ubangiji Allah ya taya riko.
Honorable Isiyaku Lawan Sika Kazaure kenan daga jam'iyyar APC. Kalamansa na zuwa ne lokacin da Buhari Jan Gashi daga jam'iyyar NNPP karamar hukumar Gwaram kuwa ke jinjina ga ɗan majalisar su na tarayya Honorable Yusuf Shitu Galambi.
Muna ƙara tabbatar da al'ummar ƙaramar hukumar Gwaram, in dai siyasa ɗan adam yake so a ƙaramar hukumar Gwaram don inganta rayuwar ɗan adam, wato ma'ana ɗan adam, to Right Honorable Shitu Galambi shine kad a ƙaramar hukumar Gwaram.
Anya kuwa ba fa shi ya fara siyasa ba a wannan karamar hukumar?
Very good, gwanda da kai wannan tambayar. Yan majalisun tarayya guda huɗu muka yi a karamar hukumar Gwaram. Kaf karamar hukumar Gwaram idan ka ɗauki Right Honorable Yusuf Shitu Galambi, babu wanda ya abubuwan alkhairin da ake gani, ake tabawa, ake mora a karamar hukumar Gwaram. Right Honorable, ka kama hanya ka tafi Sara, ka je ka ga katafariyar cibiyar koyon sana'a ta maza da mata da ake gina a Sara, kuma ga tana an gama an gyara, yanzu koya mutane sana'o'i da a fara domin inganta rayuwar talakawan karamar hukumar Gwaram.
Har yanzu fa wasu mazaɓan daga cikin Gwaram ɗin da kake.
Idan ka nausa ka tafi Gwaram ta Kudu, za ka je Ka tarar manya-manyan dams domin inganta noman rani guda huɗu, ɗaya a Hayin Walde, ɗaya a Galambun Aja, ɗaya a Haya, ɗaya a Basirka. Yanzu haka magana da nake a duk a Gwaram ta Kudin, yanzu haka magana cikin garin Farin Dutse Township Road, Right Honorable Yusuf Shitu Galambi ya kawo. Idan ka dawo nan Gwaram ta Arewa, Right Honorable Yusuf Shitu Galambi ya gina NTA, ya yi sports center, ya yi library, ya yi INEC, ya yi manya-manyan abubuwan da ɗan adam zai mura. Ba ma maganan nan ba, shi kansa inganta rayuwar ɗan adam. Talakawan ƙaramar hukumar Gwaram, ɗalibai 'yan boko aka tara mutum 1,700, aka ba su kuɗin tallafin karatu, aka ce su je su yi karatu. Kuma kafin su je su gama karatun, yanzu haka suna aji huɗu a jami'a, wasu suna aji uku, suna aji biyar. Kafin su gama, yanzu haka Right Honorable Yusuf Shitu Galambi ya yi iya ƙoƙarinsa, za a kawo mana makarantar gaba da sakandare a Gwaram, wanda wannan ɗalibai suna gamawa za su zo a tattaro su, a zo a zuba su. Ka je ka bincika akwati 300 ba biyu da muke da su a ƙaramar hukumar Gwaram kaf, babu akwatin da ka je ka tarar babu mutum biyu zuwa uku ko sama da haka wanda mawan Allah ne ya sama wa aikin yi na dindindin, permanent and pensionable over, wanda suka hada da aikin ɗamara, wasu aikin office, wasu aiki a makarantu, malaman makaranta, wasu aiki a gurare daban-daban, wasu ma suna can Abuja an kai su.
Buhari Jan Gashi Gwaram kenan daga jam'iyyar NNPP. Wannan da kalamansa ne za mu ɗauko ra'ayin Comrade Abdul Ɗangayya, shugaban ƙungiyar Islamic Progressive Movement na nan jihar Jigawa, wanda ke jinjina ga jagoran gwamnatin jihar Jigawa Malam Umar Namadi Ɗan Moɗi, bisa ziyarar bazato da yake kai wasu daga cikin ma'aikatan jihar Jigawa da ma asibitoci, kamar yadda kalaman shugaban ƙungiyar Islamic Progressive Movement ɗin jihar Jigawan Comrade Abdul Ɗangayya ke bayyanawa.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana cikin hadisi yake cewa inna Allah yarda lakum salasan wa yakrahu lakum salasan. Allah ya so muku abubuwa guda uku, ya ki muku abubuwa guda uku. Daga cikin abubuwan da ya so muku, yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'an wa an ta'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu wa an tunasihu man wallahu Allahu amrakum. Ma'ana Allah ya so ku bautata masa shi kadai, kada ku haɗa shi da kowa. Ya so ku yi iriko da igiyar Allah, ita ce Alqur'ani, gaba ɗaya kar ku rarraba. Na uku kuma wanda zan yi magana a kansa shine Allah ya so ku yi wa shugaba wanda Allah ya baki jagorancin ku nasiha. A nasiha nan a cikin addinin musulunci shine dukkanin inda shugaba yayi daidai a zo a yaba masa akan wannan yayi daidai, inda kuma ya kuskure ma'ana a yi masa nasiha cewa wannan abun kuskure ne. To
Amma akwai wanda kuke ganin cewar zagayen ka iya kawo na kasu musamman ga abubuwan da ake ganin cewa ba sa buƙatar irin waɗannan batutuwa?
A to Malam Nura, idan ka duba wannan zagaye da mai girma gwamna yake yi, ya zagaya asibitoci, ya zagaya dukkanin inda yake da alaka da rayuwar mutane. Ai wannan abu ne wanda ya yi daidai da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Domin idan muka ga manzon Allah sallallahu alaihi a lokacin shugabancinsa yana tashi ya shiga lungu da sako dukkanin inda jama'a suke, har cikin dare yana tashi ya fito ya ga su wane ne suke sallar dare, me ake yi na daidai, me ake yi na kuskure. Kuma in ya ga abin nan da ake na kuskure a take a gurin manzon Allah sallallahu alaihi zai faɗa akai. Idan ka duba har kasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shiga ya ga su wane ne suke cin riba, ya ga su wane ne waɗanda ba sa cika miza ne, ya ga abubuwan da ake a ciki wanda bai dace ba. Har ma ya taɓa wucewa da gurin ta gurin wani wanda yake sai da gari, mazala ya sa hannunsa ya zaro sai ya ga lema, ya ce menene wannan, ya lema kuma a cikin gari? Ya ce ai ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai ruwa ne wannan. Sai manzon Allah ya ce man gasha falaysa minna, dukkanin wanda ya algushu baya cikin mu.
Yanzu dai abin da gwamnan yake kenan ya dai kenan.
Wannan abin da yake na zagaye aje ko ina yayi daidai, kuma bai ci karo da koyarwar addinin musulunci ba, kuma bai ci karo da koyarwar tsarin ƙasa ba. Saboda haka a nan ne ma nake kira ga mutane waɗanda suke cece kuce akan cewa wannan abin da ake ba daidai ba ne ba, saboda ko an zo an kama su sun yi kuskure, ko an kama waɗansu nasu sun yi kuskure suke sukar wannan abin. To sani fa in suka soki wannan abin da mai girma gwamna yake fa, ba kuma mai girma gwamna suka soka ba, addinin musulunci suka soka. Domin wannan irin wannan aiki shi ake so ma mu samu shugaba, a samu shugaba wanda zai dinga yin wannan. Kuma irin wannan aiki nasa shine irin aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a lokacin shugabancin sa. Ba a so shugaba ya koma ya je ya zauna sai dai a samu yan ashamiya suna ce a ai ranka daidai guri kaza an yi daidai ko guri kaza an yi kaza. Saboda haka mai girma gwamna muna kiranka ka ci gaba da zagayawa lungu da sako, wannan abin da kake daidai ne. Sannan duk wanda aka gani kuma yayi wani abu na kuskure a take a gurin a yi magana a kai a yada a duniya. In baka so a faɗi laifin ka kar ka yi wannan laifin kenan. Kuma dama daga ƙarshe ma'aikata a sani cewa ai da mai girma gwamna da ya zo ya tara shugabannin gwamnati ya ce to shi ya san Allah madaukakin sarki zai tambaye shi, saboda haka su ma su sani Allah madaukakin sarki zai tambaye su, kuma shine sahun farko da za a fara tambaya. To kuma dan ya je yana sauke nauyin da aka dora masa, sai a zo kuma a samu wani ya zo ya ce wannan abin da mai girma gwamna ya ba daidai ba ne ba.
Masu saurare, da haka ne kuma shirin Baki Kan Yanka Wuya yake sanya aya. A madadin dukkanin abokan aiki, Muhammad Aminu Umar Shuwaja, Nura Garba Sani Katanga, Injiniya Ayuba Amin Dutse ne sarrafa na'ura, Basiru Ibrahim Garu ke addu'ar Allah ya ci gaba da shiga lamuranmu a dukkan al'amuranmu. Wassalamu alaikum.